A cikin wannan gari mai albarka, a munasaba ta abin da muke roƙon Allah ya sanya albarka a ciki, shine munasaba ta aure da kuma munasaba ta buɗe wannan makaranta ta marayu. Muna roƙon Allah duka da auren da kuma makarantar duka Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ya sa a gudanar da su a cikin albarka. Wanda ya ɗauki takalifin wannan al'amari, muna roƙon Allah ya karɓa masa, ya sa masa albarka a duniya da lahira. Allah maɗaukin sarki ya shirya masa da zurriyarsa. Allah maɗaukin sarki ya ba shi dama na yin wani aikin wanda yake gaba da wannan, musamman kamar yadda Malam Bello ya faɗa cewa Allah ya ba shi ikon gina jami'a a cikin wannan gari. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan gari da mutanen wannan gari da dukkan al'amura na wannan gari. Malam Abdullah ya gama magana akan jan hankali ga 'yan uwa mata akan abubuwan da suka shafi aure. La'alla ni a takaitaccen lokaci na abubuwan da zan faɗa wani abubuwa ne da ɗan adam yake iya ganin su. Ko da a ce ban ja aya ko hadisi ba, sai ka haɗa da ayoyin da Malam Abdullah ya ja da hadisan da ya ja, sai ka haɗe su a waje ɗaya. Abu na farko da zai nuna muku muhimmancin da aure yake da shi shine mu koma asalin halitta Annabi Adam. Allah maɗauki sarki ya halicci Annabi Adam, daga baya ya halicci Hawwa'u. Malamai suka ce, to me hikima? Hikima shine mace ba ta iya kulawa da kanta sai idan an sami mai kulawa da ita. Shi yasa ba fara halittar mace ba, aka fara halittar namiji. Dan idan ta zo ya zanto cewa ta samu wanda zai kula da ita. Shi yasa za ku ga iyaye mata tun daga yarintarsu zuwa ƙarshen rayuwarsu, za ku ga cewa maza ne suke ɗaukar nauyinsu. In an haife ta, iyayenta, a wani lokacin har da yayyanta, a wani lokacin da ya ƙarshe za ga ɗanta shi ne yake hidima da ita, ya gina mata gida, ya ringa ba ta abinci, ya ringa kula da lafiyarta da dukkan wani al'amura har rayuwa ta yi ƙarshe. Wannan yana nuna mahimmancin da namiji yake da shi akan mace. Kuma shi sa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, sai ya ce bima anfaqu min amwalihim. Asali Allah ya fifita namiji akan mace, sannan dalilin da ya zama shine tsayayye akan ta saboda abin da zai ringa ciyarwa na dukiyarsa akan ta. Daga baya sai aka halicci Hawa'u. Saboda me? Saboda in dai kana son namiji ya samu cikakkiyar nutsuwa, ka same shi a cikin yanayi mai kyau, to shine bayan ya zama gwarzo ya girma, shine ka samo mace ka haɗa shi da ita. Wannan yasa Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. To in kun kalli wannan, su matan da suke ziga mata akan cewa wai aure tauye musu haƙƙi yake, na farko ko dai akwai jahilci ko kuma akwai son zuciya. La'alla ba san waɗannan abubuwan da ire-iren su da malam yayi bayani ba, la'alla kuma sun sani amma son duniya ya rufe musu ido. Wannan yasa suke ganin bari su watsi da abin da Allah maɗauki sarki ya gina ɗan adam akai, ya zanto cewa kuma sun tafi zuwa wani abu daban. Abu na biyu, duk cikin halittun Allah ba waɗanda suka fi kima da daraja irin annabawa da kuma mursalai, wanda shugabansu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah ya ce da mu walaqad arsalna rusulan min qablik, sai ya ce waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Annabawa da yawansu, mafiya galibinsu suna da mata, suna da kuma mai zurriya. To kaga wannan yana nuna ma cewa ashe aure abu ne da yake da kima da daraja. Kuma dukkanin kuke da kuke gani, Alhaji wani da malam wani da Dakta wani da professor wani a nan, dukan suna alfahari ne an samar da su ta hanyar aure. Domin da ba ta hanyar aure aka samar da su ba, wani abun a wa'azi ma mutum bai isa ya faɗa ba, yana faɗa za ta aure da shi, ai ɗan kaza ne. Amma dukansu suna alfahari. Annabawa ta hanyar aure suka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowa ta hanyar aure ya zo. Shi sa ma yake da mahaifi Abdullahi, yake da mahaifiya Aminatu. To amma me yasa ake ƙoƙarin dole a raba mata da aure? Shine dan a haifar da barna da fasadi a cikin al'umma. Shi sa za ka ɗauki wani yanayi, duk lokacin da aka samar da aure da sauƙi, to sai ga zina ba ta kasuwa. Amma aka maida hanyoyin yin aure masu wahala, to sai mutane su ringa zuwa waɗansu abubuwa daban.
Sai ganin abubuwa na rashin jin daɗi a cikin al'umma. Duk malam ya yi wannan bayani, wanda ku shaida ne. A da za a iya aurar da 'yan mata 1000, a cikin dubun nan ba a samu guda ɗaya da namiji ya taɓa mata haka ba, a fili ko a ɓoye. Amma yanzu fa babu tabbas, sai 'yan kaɗan da Allah maɗaukin sarki ya tsare. To iya daga cikin abin da zai sa, abu na biyu, aure ya zauna lafiya. Na karanta wani rubutu na wani bature ne, amma da ya faɗo ɗansu abubuwa da suke sa relationship ya zama successful, ai nasara. San ƙirga suna ƙirge. Na farko suka ce sai an samu abin da ake kira fahimtar juna, mutual understanding. Ki fahimci wanda zaki aura, ya fahimce ki. Ki fahimce shi, ya fahimce ki. Na biyu suka ce wai sai an samu wai tolerance, juriya, saboda duk malantarsa kila wata ran sai ya ringe miki wani abu ba daidai ba. Ke ma duk ilimin ki, duk kaza, sai kin wani abu ba daidai ba, saboda ba perfection a rayuwar ɗan adam. Ba wani mutum da zaka zo ka ce 100% daidai yake a rayuwar shi. Shi sa wata rana muna islamiyya, wani ya zo yana neman auren wata yarinya, sai ya fara min lissafi. Da na caje na caje, sai na ga wannan matar in dai ba aljanna ba babu ita. Ya ce ta zama doguwa, fara, mai dogon gashi, ta karanta medicine, ta haddace Qur'ani, wannan kuma sannan baya son ƴar gidan talakawa. Da wasu bobin daban. Shi kuma da duba na ga a babur ya zo, kuma baki ne ɗan gajere. Na ce to ya aure akwai equality, akwai kafa'a. Kai abu yanayin da kake duba kai baka da su. To dole a samu juriya, dole a samu haƙuri. Malam yi magana haƙuri, ba buƙatar na ƙara yin magana a kai. Sai ka ce dole a samu wani abu da ake kira forgiveness. In kina zaune da mijinki, zai miki ba daidai ba wata rana, ke ma wata ran zaki masa ba daidai ba. Duk wanda ya laifi ya apology, ma'ana ya nemi a yafe masa, kai kuma an nemi a yafe ka yafe. Kun san wata matar ko an ba ta haƙuri fa, sai an haɗa da sirkanta da iyayenta saboda taurin kai sannan za ta haƙura. Shi sa auren su babu sirri a ciki. Shi wani miji in dai ya riga ya fushi, to kawai an shiga uku. To amma abin da ake so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku ga iyalansa. Yace ni na fi ku alkhairi ga iyalina. Iya daga cikin alkhairi kuma ka sauƙaƙa mu'amala ga iyalanka. Abu na gaba akwai mutuntawa, respect. Dole ne mace ta mutunta mijinta akan ka'idar da addini ya ce ta mutunta, shi ne ta masa biyayya cikin abin da bai saba ma Allah. Ta yi ƙoƙari ta kyautata masa. Shi ma dole ya mutunta ta a matsayin mace, a matsayin matarsa. Dan matarka ba daidai take da sauran mata ba. To dole a samu wannan. A ƙarshe suka ce sai an samu wani abu a kira confidentiality, sirri da ɓoye abu matsalar gida. Malam yayi magana. Kina ɗaukan case ɗin ki je ga wa ƙawarki. Dan za ta ringa cewa in ni ne bai isa ba, da ni yewa kaza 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 da kaza zan yi. Mai yiwa mijinta ma sai da ya wanka mata mari sannan ya fita, ta ce a dawo lafiya, amma ki ta zo tana zuga ki. In ba ta da aure kuma kila zuga ki take yi. Kina fita daga gidan kika yi rigima da mijinki, mijinki ya sallame ki, ita sai ta dawo tana son shi. Ƙawayenki su haɗu, wance ƙawarki ce, wannan auren cin amana ne, bai kamata ba. To dama tana zuwa islamiyya, sai ta ce a bani aya ko hadisi da ya hana na aure shi, ko ba aya ba hadisi. Da haka za ta buɗa wa kanta wato toka a fuskarta, kawai ta je ta aure shi. Kinga ta gama da ki. Kinga ta gama da ki. To da haka in muka kula da irin waɗannan abubuwan, abin da zan gaya muku na waƙi guda ɗaya, don Allah ku kalla, duk matan da suka tozarta aure, ba wai aure ne ba su samu ba, a'a, tozarta auren suka yi, suka ƙi, suka shiga shargallansu a gari. Dan Allah ƙarshen rayuwarsu ya kuke ganin tana koma? Amma matan da suka mutunta aure, suka mutunta mazajensu, ya kuke ganin ƙarshen rayuwarsu? Wallahi na tabbatar a nan gurin mutane da yawa za su faɗa. Iyayensu mata suna gaya musu cewa su yanzu da suna jin daɗin da a baya ma ba su taɓa ji ba. Haka za su faɗa, an sa su a gidan da da ba irinsa suke ba. An ajiye musu motar da za ta ringa kai su tana dawo da su. Ana ba su abinci. Ɗan yana ƙoƙarin ya rinka ƙirƙiro abubuwan da zai ringa yi don ya samu ni'ima da falala da lada a gurin Allah.
Haka iyaye mata suke komawa. Tana sa suturar da da bata, saboda me? Saboda ta yi haƙuri a gidan aure, ta yi biyayya aure, ta zauna lafiya a gidan aure. Wannan yasa a ƙarshen rayuwarta Allah ya mata ta goma shi da kyakkyawar rayuwa, ya sa wa 'ya'yanta albarka. Domin na tabbatar ba za ki so a ce ɗanki, ba za ki ki cewa ɗanki ya zama irin waɗannan malaman ba da irin mutanen da suke a baya. Ba za ki ki cewa iyayen, wato ‘'ya'yanki su zama haka ba. Dan na tabbatar za ki yadda da ni akan cewa yanzu a ce Malam Abdallah, Malam Yahaya, Malam Lawan, Malam Bashir, Malam Abubakar Mustapha suna da hali a cikin rayuwarsu, ba za su taɓa yadda su bar iyayensu da buƙata ba. To me ya ja wannan? Zaman aure da suka haife su. Da a ce ba zaman aure aka ba, ba a haife su ba, to da ba a sami irin wannan rayuwar ba. Saboda ka'idar Allah ce, hal jaza'ul ihsan illa ihsan. In ka kyautata, to ba abin da Allah zai haɗa ka da shi sai kyautata. Wai suka ce wai alfawatihu unwanul khawatim. Abinda mutum ya fara rayuwa da shi, shi yake nuna abin da ƙarshen sa zai zama. Da haka mu ji tsoron Allah. Wannan shawarwari da Malam Abdullahi ya ba mu, wallahi suna cikin ayoyi, suna cikin hadisi, kuma Allah ya faɗi wannan ne dan rayuwar mu ta auratayya ta zama lafiyayya. Ka ya ishe ki kima a cikin aure shine in kika haifi ɗa ya zama na ƙwarai, duk abin da yake na ibada in an bashi lada za a baki. In kin yi wafati, yana daga cikin abin da zai ringa miki addu'a, Allah yana ƙara darajar ki da kimar ki a gidan aljanna. To abu na ƙarshe, abin da Malam Abdullahi yake gaya mana, ni na ga wani waƙi'i da yawa. Ɗazun jiya muna tafiya, sai ake gaya mana cewa a cikin wata hukuma a wata jiha a cikin Najeriya an kama matan aure a ɗakin hotel, waɗansu suna neman su, suna ta roƙo cewa don Allah a rufa musu asiri kan mazajen su ji. Ni ra'ayina da na faɗa, na ce ni zan rufa musu asiri, amma zan gaya mazajen su. In dai ni ne, a na rufa. To sai ƙyale mijin kuma ya ci gaba da zama da ita haka? Ai cin amana ne wannan. Malam Abdullahi mana magana akan amana, sai mun kula da ita. Wani abu da na taba gani shine Malam Abdullahi ya magana akan karya mata. Wallahi tallahi ni na ga wani ya karya matarsa a kotu. Ni na gani da ido na. Na je ina yin case, ni client ina ne bai da gaskiya, ya yi maltreating matarsa. Na shiga ciki ne sulhu, na gaya mai ga abin da zai ci gaba da yi, ga abin da za ci gaba da yi. Iyayenta suka ce ba su yadda ba sai an je an yi wannan sulhun a gaban alkali an rubuta. Muna zuwa gaban alkali, sai ga wata mata ta zo da sanda da takardar asibiti. Wai mijinta ne suka samu saɓani, ya mata duka ya karya ta. Kafin ta gama warkewa kuma ya rubuta takarda ya ce ya sake ta. Shine ta zo kotu tana neman haƙƙinta. Dukan tsaye mata. Ku gane, abu ne ba wai ana ba ku labari ba ne wai dan a yi muku wayo ko wani abu, a'a, abu ne da yake faruwa. Yadda na ga wannan matar, Allah ya sa na ga manzo Allah sai salama haka, saboda na san na ganta. Magana tsafta, wannan ma shi ma waƙi ne a kotu na gani. An zo ana rigima a kotu, wannan yana matar ta faɗi laifin da mijin yake mata. Da mijin ya taso, ba na mantawa, abin zai shi wajen shekara 5. Abin da ba zan manta ba shine yana daga cikin complaint ɗin mijin shine matar a bango take tofar da kaki. Kaga wannan halin maza ne fa kazamai, amma mace ta ara. Sannan ya rantsewa alƙali ya ce gashin kanta yake ga alƙalin ta buɗe, ya kai wata 6 bata kwance shi ba, ta sake kitso.
Subhanallahi.
Wai yana ba wa kansa dalilai ne da yasa baya kusantar ta ba. Yace saboda yana zuwa kusa da ita ba abin da zai sai dai juwari ya cika mai abin nan. Alƙali ya ce amma ke dai baki da mutunci, kuma wannan bai dace da ke ba. To duk abin da ake faɗa, wallahi ana faɗa ne dan a gyara, ana faɗa ne dan a gyara. Dan haka mu riƙe waɗannan shawarwari da nasoshin da ya ba mu, mu yi aiki da su a cikin gidajenmu. Wallahi wallahi bari na gaya muku, yanzu aure yana wahala. Wanda suke da shi, yanayin ƙasa ya sa ba sa buƙatar ƙari. Shi sa daga mutum matarsa biyu ya ƙi ƙara, matarsa ɗaya ya ƙi ƙara, matarsa uku ya ƙi ƙara.
Saboda yana tunanin yanayin gari. Muna gane ha? Kuma sannan kamar yadda Malam Abdullahi faɗa, kun ga miji na gari, ba wai miji ba, na gari. To shi ma wannan yana da wahala. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah maɗauki sarki ya ba da zaman lafiya. Amarya, ki ji tsoron Allah, ki kyautata mijinki, ku zauna lafiya. Ango, ka ji tsoron Allah, ka kyautata matarka, ku zauna lafiya. Allah maɗaukin sarki ya biya bukatun mai sa aljanna makomin mu. Waɗanda ba su da aure a cikin ku, muna roƙon Allah ya ba su mazaje na gari. Wanda kuma suke da shi, Allah ya riƙa musu, ya sanya albarka, ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A cikin waɗannan mazajen wanda suke da ba su da aure, Allah ya ba su. Masu mata ɗaya ɗayan nan, Allah ya aurar da su. Masu mata biyu suna buƙatar ƙari, Allah ya ba su. Masu uku in suna da buƙatar ƙari, Allah ya ba su. In kuma sun ajiye wannan ƙofar ta razanarwa ce ita ma, alhamdulillah. Masu mata huɗu kuma Allah ya riƙa musu, dan wannan sun zama gwarzaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sha karatu, ga nasoshi, ga abubuwa na waƙi'i da barista ya ba ku a matsayin su na malamai na addini, malamai na boko, sannan kuma na waya. Allah ya ƙara tsawon rai da albarka. To ga malami na gaba, shi ma ya zauna. Da zo malam ya ambaci sunansa, Sheikh Yahya Mai Mota. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Malam ya ce akwai mota,